بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
نصر إلا من
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
إذ يوحي ربك.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
A'a.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
A'a, ba ni karɓanta da za a yi wallahi. Ai ina operating.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Ya ina zuwa tsaya na siyarin ɗin. Kai? Ya na gwamnati ɗan iska a dawo.
ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Ya isa ne. Dan Allah ka zan sa ta a caji. Abin da ya sa saboda harkar gane abin nan, gane sa ta a abin da sharaɗi ba zai zan ɗauka sosai ke na sa muku dangi caji.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Na'am. Da ka sa taken. Ya katse Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Kamar yadda ‘yan uwa suke ganin mu a wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarka, rana ta Juma'a, muna tare da manya-manyan malamai su kamar Malam Anas Muhammad Idris da kuma akramakallahu Malam Abdulmalik.
Malam Abdulmalik.
Muna tare da su, za mu ɗan yi wani ɗan gajeren karatu wanda ba zai ɗau lokaci ba in Allah ya yarda. Karatun takensa shine kutse kutsen 'yan tasha harkar ilimi ko kuma a cikin harkar addini. 'Yan uwa musulmi, wannan maudu'i da muka sa wannan karatu, wato karatu ne wanda zai mana waiwaye adon tafiya, kuma za mu kalli ya harkar karatu da karantarwa da ilimi da ɗauki ba daɗi na karatu ya kasance a baya da kuma yanzu. Sannan kuma za mu fahimci wani abu guda ɗaya: shin 'yan tasha suna da dama su dinga tsoma baki suna kutse a cikin harkar da take harka ce ta karatu, ko ba su da dama? Sannan kuma kutsen da 'yan tasha suke yi a cikin harkar ilimi, harka ta karatu, menene yake jawo wa karatun? Wace illa muke gani yanzu take haifarwa a karatun? 'Yan uwa musulmi, insha Allahu idan kuka bibiye mu, za mu kawo dalilai na littattafai na karatuttuka da aka yi a baya, wanda idan lokaci ya bamu to za mu ɗaga littattafai da yawa. Idan lokaci bai ishe mu ba, za mu isu da iya littattafan da muka ɗaga muka ba da misali. Ba komai ba ne, wato misali ne za mu kawo mu ga yanda a nan baya-baya za mu waige ne wajen shekara 30, shekara 40, shekara 50 baya, ya karatu yake kasancewa a tsakankanin maluma waɗanda suke wannan saha tsakanin 'yan ɗariƙu, ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar Ƙadiriya da sauran ɗariƙu, har ma aka zo kuma a ɓangaren ƙungiyar Izala da kuma matafiya ta Ahlus Sunna wal Jama'a.
Masha Allah.
Insha Allahu za mu ɗauki waɗannan silsila ɗin, za mu dinga buga misalai akan waɗannan abubuwa. Sabida 'yan uwa, abubuwan da yake faruwa a wannan lokaci, za mu ga akwai wasu 'yan kutse, akwai wasu sakarkaru da suke nema wannan saha ɗin da ake tafiya da ita tun da tafiya ake ta ilimi, ake fahimtar da al'umma zuwa yanzu, amma wasu sakarkaru, wasu wulaƙantattu 'yan tasha suna nema su juyar da sahar ta koma wani abu daban, ba kuma abin da aka saba a kai na karatu da ilimi ba. Wannan shine, insha Allahu zan ba Malam Anas zai dan tufa mana wani abu, sannan mu ga yadda za mu shiga abin nan.
To masha Allah, Shek, Allah ya saka maka da alkhairi. Malam ya yi gabatarwa wadda duk abin da ya kamata a faɗa da sunan gabatarwa malam ya gabatar da shi. Illa iyaka yan uwa za su ga yau salon karatun ya sauya. Yau ga malam tare da littattafai a gabansa. Ga malam shi ma yana ta gyara bakinsa. Wato abin da ya faru yan uwa shine tarihin addinin musulunci a ƙasar Hausa da daɗewarsa malam da gwagwarmayar da aka sha a cikinsa. Lissafi ne ko tarihi ne da ya gota shekara 50 ko wani abu mai kama da haka na abin da ya shafi shekaru. A tsawon wannan shekarun mutane ba su rayu a ƙarƙashin wata aƙida ko ta fahimta ne guda ɗaya ba. Akwai waɗanda suna bin ɗariƙar kaza, waɗansu 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, waɗansu 'yan ɗariƙar Ƙadiriya ne, waɗansu ahlus sunna ne suna izala, wasu kuma tun kafin ma izala suna da aƙida da fahimta ta ahlus sunna. A haka suke rayuwa tare da bambance-bambance da suke da shi ta fuskar aƙida. A tare da haka kowanne a cikinsu yana karantarwa da gwargwadon fahimtarsa.
Tare da yin raddin abin da ya ga ya ci karo da aƙidarsa, ko da abokinsa yana kansa.
Da fahimtarsa.
Kai ko da ‘yan uwansa ko iyayensa ne suke akan fahimta saɓanin tasa, zai bayani ya ce wannan aƙidar ba addini ba ce ba, ta saba da aya kaza, ta saba da hadisi kaza, yi raddinta.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
Abin da ya gudana a tsakankanin malamai shine duk wanda aka yi raddin abin da yake kansa na fahimta aka ce ba daidai ba ne, shi ma yana ramawa ne da irin wannan yaren da aka yi masa.
Kwarai.
Idan da karatu aka ce abin da kake yi ba daidai ba ne, kai ma za ka fito da sunan karatu ka ce abin da kake yi daidai ne. In aka ce abin da kake yi bid'a ne, za ka fito kai ma ka ce a ba bid'a ba ne, addini ne, ga dalili na. To malam, a 'yan kwanakin nan sai muka fara ganin wani sauyi.
Salo.
Wani sauyi mai ban mamaki. Na farko, waɗanda suka fara zuwa da sauyin su asalinsu ba a san su da almajirta ba, ballantana a san su da malinta. Riƙaƙƙun 'yan tasha ne 'yan duniya.
Wallahi haka ne.
Idan suna da sunan da zaka ba su, su ne 'yan tasha ko 'yan iskan gari, wannan shine sunansu.
Ko a shararai.
A shararai, lalatattun mutane.
Wallahi su ne.
Sai suka ɗauki wani salo. Yau idan na zo na karanta littafi sai na ce aƙida kaza da kuga ko aiki da kuga suwana suna yin sa biɗa ne. To yanzu shi a jahilcinsa da shi da ire-irensa, yanzu na soki abin da yake yi, to bara ya tafi kotu kuma ya je kai ni ƙara gurin 'yan sanda. Yanzu na ce maulidi bida'a ne, to yanzu sai a kai ni kotu. Na ce wai maulidi bida'a ne, kotu tana kira na an zo in kare me yasa na ce maulidi bida'a ne. Ko da ko Shehu Usman dan Fodiyo ma ya ce bida'a ne.
To yanzu za mu iya cewa wannan ya gaza kenan?
Ya ba shi da hankali ne. Saboda aikin ba nasa ba ne, ai duk wanda ya shiga cikin fannin da ba nasa ba, malam, ai da irin wayannan abubuwan da ma zai zo. To ni abubuwa biyu ne suke bani mamaki kafin mu shiga kai cikin karatu kan irin wannan. Farko, shi wanda zai yi wannan din, da farko mun san waye shi, ba shi da hankali. Kuma bai san abin da yake ba, tunda ba fil ɗinsa ba ne, abin da ya faka ma zai yi. Amma malam, wacce irin kotu ce wannan? Wani irin alƙalai ne waɗannan, ina hankalin su yake? A ce kowace shara aka ɗebo sai a ce a je kotu a zuba. Kotu ga ƙara na kawo, wani ya ce duk wanda ya maulidi biɗa ne, kuma kotu ce ta ce ta karɓa, a zo min da wannan da ya ce maulidi biɗa ne, a zo a yi shari'a. Sai nake ganin kamar akwai koma baya, akwai rashin hankali a ciki. Malam bai magana ba.
Malam zai magana.
Kamar a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasul amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato akramakallah, ni abin da na fahimta kusa abubuwa ne guda biyu. Na farko, kamar yadda suke faɗa, sai nake ganin tunda mu ba lauyoyi ba ne, ko kotu tana da hurumin karɓar irin wannan sharar, wannan hayaniyar.
To dai akwai wulaƙanta shari'a wani.
Sannan a gefe guda malam, waɗannan mutanen wannan hanyar da suka ɗauko, yau a kai wani ƙara, gobe a kai wani, an gama a kai wani, to ai za a kai duniya gaba ɗaya ƙara kenan. Sannan aka bi wannan hanyar da suka ɗauko, kana jin su kan za su zauna lafiya kuwa?
su ma za a ɗauki wanda suke mutuntawa Ya za su zauna? Su ma suna magana.
Za su zauna lafiya kuwa? Anya?
Su ma suna magana.
To ni ma abin yana bani mamaki. So amma ba tare da can lokaci, na'am.
Suna neman abinci da abin.
Eh, gaskiya ne, musamman shi wanda muka samu ma wancanan ka muka samu labari yana neman abinci ta wannan hanya.
Shi wannan malam, labaran da muka samu ta ɓangaren sa ai kazantar ta yawa.
To akramakallah, Tsaya ne wani ɗan walan keluwa kafin mu shiga karatun nan.
duk da dai ba mu fannin ta ba. Shiga karatu kai tsaye. Na'am.
Yan uwa musulmi, abin da nake so mu fahimta, a kwanakin baya can tun lokacin Malam Ja'far, abin da muka ci karo da shi na irin waɗannan abubuwan shine idan ahlus sunna suna karatu, a ɗebo 'yan daba da makamai a tashi majalisin.
Na'am. Irfa sautak.
A ɗebo 'yan daba da makamai a tashi majalisin, ko kuma a je a kai ƙara wajen 'yan sanda, ko kuma a zo a sa sara, ko a rusa masallaci. Duk waɗannan abubuwan mun ci karo da shi. A lokacin sunna tana tafiya a hankali. Sai aka zo lokacin da sunna ta yi ƙarfi. Yanzu maganar sunna a dasa majalisi ana karatu, a tashi majalisi, ba zai taɓa yiwuwa ba.
An gama da wannan.
An wuce wannan majalisin, an wuce wannan majalin. Sai 'yan bid'a sai suka canja salo. Salon shine maimakon su zo su buɗe littafi su yi karatu, To sai su dinga haɗawa da zagi da cin mutunci da ƙazafi. Zagi da cin mutunci da ƙazafi da ƙage shi suke haɗawa. Duk da haka zagi baya damun ahlus sunna, don ba zan taɓa nuna maka wani ahlus sunna da aka zage shi ya kai ƙara ba. Ba a yin wannan. To a wannan lokacin, bayan wannan lokacin ya shuɗe, sai aka samu wasu marasa tarbiyya, su kuma sai suka haɗa da ƙazafi, su ce wane ɗan Boko Haram, wane ɗan kaza, wane ɗan kaza. To wannan abun sai ta yadda wata matsala. Matsalar shine wannan wanan da suke kallo su ce masa ɗan Boko Haram, ɗan kaza, kaga ƙazafi ne, yana buƙatan ka yi proving na dalili.
Hujja.
To sai aka kama wani mara tarbiyya A cikinsu.
a cikinsu.
Fasikin cikinsu.
Da aka kama shi, kuma wannan kamawar aka maka lawo, mu ahlus sunna ba mitin muka yi muka kai kara ba, kamar yadda mutane suke tunani. Wallahi ba mitin muka yi muka kai kara muka ce a kama shi ba. A'a, wannan bawan Allah da kake tabawa, dan Allah ya nuna maka izina, ya nuna maka cewa bawan Allah ne, sai Allah ya ɗauko wasu mutane daban, Allah ya yi maganin ka da su. Dan Allah ya faɗa ya ce walaula dafu'ullahi nasa Ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard.
Ba'dhum.
Allah yakan ɗauki wasu mutane ya daki wasu mutane da su.
Gaskiya ne.
Jami'an tsaro ne suka kama shi, suka tambaye shi kana da hujja? Ya ce ba shi da hujja. Me yasa kake ce masa kaza? Ya rasa faɗa, tunda bai gama a wajen ba.
Gaskiya ne.
Suka kama shi, suka yi masa zigidir haihuwar uwarsa. Ya zo yana ba da haƙuri akan ƙazafin da yi, kuma yana faɗa cewa ƙazafin da yawa Malam Ja'far da iyalansa da kaza da kaza,
Akan kasafin da
Yana ba su haƙuri.
Yana ba su haƙuri. Kaga kenan da'awar da yake yi ba da'awa ce ta gaskiya ba.
Ƙarya yi.
Ko ina.
Wallahi Malam Anas, inda ni ne wannan bawan Allah da dai har zan yi ƙazafi na zo na ba da haƙuri, to da inda a ce, wallahi inda a ce mai hankali ne, mai tunani, Da kunya ka ƙara fitowa kana wannan da'awa.
Da kunya. Gaskiya ne wallahi.
Saboda me? Ashe ka nuna wa duniya da'awar da kake ta ƙazafi ce, da'awar da kake ta ƙarya ce.
To ya shiga.
Sannan kuma masu sauraron ka bai kamata ma ko buɗe littafi kai ka karanta su yadda da kai ba. Saboda me? Saboda gashi kiri-kiri ka faɗa abu, kai ka faɗa, sannan kuma ka zo ka rusa kanka kana ba da haƙuri.
Kanka.
Ashe kenan abubuwan da kake faɗa duk na baya ma duk ƙarya ne.
Ƙarya kake.
Haka ne.
To kaga wannan abun ba mu muka yi ba, Allah ne ya yi.
Allah ne.
To sai aka ban masa jin kunyar da har abada yana tare da ita.
Wallahi hajji.
Wanda wannan abun ko wallahi tun da na gani tausaya masa nake. To wannan jin kunya ko wallahi sai ma ta lahira za ta fi masa muni akan wannan. Wannan mai sauƙi ce akan ta lahira.
Ba dan ma
To wannan abun ko ƴaƴansa in suka gani ko wallahi ba su ji daɗi ba, ko girma suka yi.
Kalle shi.
Ai, ya kunya.
Kuma abin ya dawwama. Daga baya sai aka samu wani shi ma wani dattijo, sai shi ma ya fito, shi ma kana da shekarun ka, ga furfura, ga gemu, ga kaza, ana girmama ka, ana kaddara ka, kai ma sai kai irin wannan kasafin.
Gaskiya ne.
Yaro ya
Kana ganin cewa kaza da kaza, sai aka kai ka kotu cewa ba kazafi ne akan ka taba, a kotu aka je akan wannan kazafin, kawo dalili.
Dalili shikenan.
Shi ma babu.
Shi ma babu. To shine abin da nake so, wannan abin da yasa ne wannan walan kiluwan malam, wannan share fagen, dan kada mutane su ce ai mun kai mu ma wasu kotu.
No.
A'a, mu duk kotun da muka kai, duk kotun da aka je cewa aka yi ka ce kaza na kazafi, kawo dalili.
Ba wanda Kawo. Ba wai maganar karatu ba.
Ba maganar karatu bane. To yanzu sai kuma abin ya canza.
No.
Sai waɗannan mutanen sai suka ga cewa to waɗannan fa sun kai namu, sun kuma kai namu, su ne mana ɗauki ɗaiɗai. Yanzu ko na Abdul Jabbar malam ai magana ake ta karatu.
Ba su tsaya sun auna Wannan akan me je kotu ba.
To ka gani ba sa duk ba sa auna.
Wancan akan me je, Kazafi yayi.
Ka gani wancan kazafi, duk kazafi suka yi.
Ya yi sai je kotu, Ba dalili.
Ya ba dalili.
Amma wai yanzu malami sai ya ce ta kuta biɗa ce, wai sai a ce wai an kai ga kotu.
Wai an kai ga kotu.
Ai ya kan littafin wane.
Dan Allah, malam Dan Fodiyo ya ce ta kuta hannun fa biɗa ce.
Sosai.
A littafi a rubuce.
Magabata nawa ne suka Eh, ya faɗa.
Bayanin biɗi shaytaniya ya faɗa. Ita ce bikin da ake na ranar suna.
Eh, ya faɗe ta, ya faɗe, ya zo ya same ta, ya faɗe ta.
Amma sun ce wai asalinta daga gurin su take.
To malam, kaga To waɗannan abubuwan sai suka taho suka taho har aka kawo ga wannan jallin. Wannan jallin da aka zo, to yanzu sai aka samu wasu 'yan tasha da sunan neman kuɗi a fakaice.
Dan ba malamai ba ne kwata kwata.
Dan ba malamai ba ne.
Ba su da alaƙa da ilimi.
To sai suka yi ƙoƙari, sai suka yi guro Sai suke ƙoƙarin su kama wannan malami su kai shi, sun yi wa Dr.
Ba su da alaƙa da ilimi.
Sani.
Malam, an ce
Suka ɗauko suka ɗauko
an ce akwai waɗansu da suke ɗaukan nauyin su.
Zan zo wannan magana, ai ina da proof, wannan ina da proof. Kana ji, suka ɗauko wani wanda shi wannan mutum wani karatu na malam na Dr. Sani wanda yake ya daɗe wajen shekara 17, sai suka ce wai akan wannan za su kai shi ƙara.
Shekara 17.
Abin da kai shekara
Sai suka kuma sa, ka gane, sai suka kasa sa karatun ma su dinga yaɗa shi, ba wanda na ga yayi posting ɗin karatun, saboda in mutum ya saurari karatun dakta, magana yayi akan magabata, su Qadi Iyad ya dinga kirawowa yana faɗan me suka faɗa akan matsalar.
Ai ba su iya sa ba.
Kaga karatu ne.
Ana kai ƙarar mutum akwai karatu.
Sai aka bar wannan.
Dan bid'a.
Sai yanzu sai suka zo kuma Malam Abdallah Gadon Kaya, sai suka zo wai ya ce wa takutaha Wai biɗa.
biɗa.
Wai maulidi.
Kuma wannan biɗa yana kaiwa ga kafirci.
Kuma an ce su kawo audio.
An kawo, an ce su kawo odiyan, ka gane ko?
No.
Sun ƙi su kawo, ba wanda ya iya kawo odiyan, har yanzu odiyan ba wanda yake juyawa. To ka gane, kaga kenan ba magana ake ta karatu ba, magana ake ta kawai muna da alƙalai waɗanda suke alƙalan nan mai wataƙila 'yan ɗariƙa ne, mu je mu haɗa kai da su, ka gane ko?
Kuma su masu Na farko abin da nake so 'yan uwa su lura shine su masu dambaruwar kai ƙarar fa kwata kwata ba su da alaƙa da malamai.
Ya malam.
Ba su da alaƙa da malinta.
Kai Almajirta ma ba su da alaƙa da ita.
Da gidan ma
Kai malam, tsaya na gaya maka, yanzu wanda yake kai ƙarar, an gane, wallazi tawalla kibrahu ɗin a cikin waɗanda suke kai ƙarar.
Ibnu Salul ɗin ciki.
Eh, shi ɗin wallahi akwai wani babba a cikin ƙadiriya, kai in zai iya zama ma halifa na ƙadiriya idan aka tafi aka tafi.
To.
Wallahi mun haɗu da shi yake cewa ba sa tare da shi 100% akan kai ƙarar. In lokaci yayi za mu fito mu faɗa.
To ba ko.
Za mu fito mu bayani. To amma mutumin nan yana shigewa yana ta kai wayannan abubuwan. To abin da ni nake faɗa, wallahi ba ma jin tsoron kai ƙara.
Haba malam, ƙara.
Wallahi tallahi ni kullum ma to nake Allah ya sa wani ya kai ni ƙara.
To akan me da kai ne?
To akan na ce abu kaza biɗa
A ce ta kuta bi.
Allah ya sa wani ya kai ni ƙara, Allah ya sa wani ya kai ni ƙara, shi muke nema ai. To saboda haka abin da mu muke faɗa kawai abin nan, to na malam Abdallah
Tu burhanakum ne fa.
Ga na mallam ma.
Ba dalili, kaga ba dalili ko? To abin da muke gaya musu, wallahi su sani, su ci gaba da irin waɗannan abubuwa. Yanzu sai suka zo na Malam Lawan, shi ma na Malam Lawan shi ma ba dalili, ka gane ko? Saboda baka ɗauko kaset ka ce Tunda yanzu zamani ne, duk abin da mutum ya faɗa yana sajjale.
Ya ce. Akwai shi.
Saboda haka baka ɗauko inda ya ce kaza ɗin ba. To yanzu mu abin da muke so mu yi a taƙaice, yan uwa, za mu koma da mu ga manya-manyan malamai na garin nan, na garin nan, ba za mu fita daga na garin nan ba. Muna da maluma na duniya waɗanda suka yi wannan, amma na garin nan, tsakanin kakanan nan aka yi waɗannan abubuwan.
Mu takaita da wasu
Da kuma waɗanda suke kewayenmu, za mu ji suya suka yi mu'alajar irin waɗannan. Malam ana zo mana da na farko insha Allah.
To akar maka lau, kafin mu fara shiga, ka wata gaba guda ɗaya.
To.
Wayannan 'yan tashan da suke makalewa da sunan ɗariƙa ko da sunan addini, sai su ce wannan ya ce maulidi biɗa ne, a kai shi ƙara. Wancan ya biya littafi kaza, a kai shi ƙara saboda ya biya littafi kaza. Ka ji wani jahilci. To su sani cewa su ma suna da wasu gwanaye nasu da su ma suna biya littafi
Sosai.
kuma suna faɗar ra'ayi saɓanin na wasunsu.
Sosai.
Suna da su ƙwarai.
Sosai kuwa, su suka ma.
Wanda abin da ya halatta maka ka kai wancan ƙara da ta shirme saboda ya biya littafi kaza, to za ta halatta wa waninka da yake kishiyanta ka kai ka ƙara don kai maka karanta abin da ya saba da shi.
Sai mu ta cika kotun mu ma.
Ka gani?
Ya zama shirme, ya koma fauda.
Ta shigar da ƙara.
Ya koma.
Saboda haka muna ba da shawara ga waɗanda suke ganin suna da alaƙa da waɗannan tarkacen mutanen, Allah su ja su gefe, Su gaya musu cewa shekarunsu sun ja, su daure su koma masallaci, su tuba ga Allah
Masu hankalin cikin su.
abubuwan da suka yi a baya na barna malam.
Rufe idan da suka yi za su nemi duniya, duniyar Allah bai ba su ba.
Wallahi bai ba su.
Su yi haƙuri, haka Allah ya kaddara musu rayuwa.
Allah ya
Su yi haƙuri har su lallaba haka su je kabari. Amma na daga cikin mafi sharrin mutum, Allah ya baka tsawon rayuwa kai tsayi amma cikin aikin sharri.
Wallahi, wallahi.
Allah ya baka tsayin rayuwa ka mutu cikin sharri, wannan masifa ce.
Kuma malam, bayan sharrin mako mafi sharri ya zama na yanzu kai ƙarshen rayuwarka ta taho, ƙazafi kake wa mutane akan basi ba, ka mutu ka inna lillahi.
Allah ya sauke. A kar makan lawo, abun farko da za mu fara magana a kansa shine salati.
To.
A cikin ɗariƙar Tijjaniya da akwai salati wanda yana cikin lazumai da ake yin su a cikin wazifa. Ana cewa da shi Jawharatul Kamal. Jawharatul Kamal ina ji ana yin ta kafa 12 ne ko 11?
Annabi zai zo ba.
Kafa 12 wanda aka ce ba a karanta ta ko da taimama akai. Sai dai a yi ta Taharatu turabi la yakfiha la budda bil ma'i liqari'iha, kamar yadda malam Salga yake faɗa a cikin su'alin wa jawab.
alwala.
To wannan salati, Allahumma salli wa sallim ala ainihin rahmati rabbaniyati, idan ka je cikin samalan da akwai wata kalma da ake cewa da ita al-asqam, shine gabar Allahumma salli wa sallim ala ainihin rahmati, Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushul haqa'iqi, ainil warifati menene
aka wansa
ala yawa.
ta goge hadda
To idan ka karanta can
ila saman nan ko,
to zaka ji an ce asqam.
Asqam wajen asqam.
Ainul haqqi allati tajalla minha urushul haqa'iqi ainul ma'arif menene aqwa musradika ta mil asqam. To wannan asqam din malam tana nufin mara wanda yafi kowa rashin lafiya. Idan ka duba kamar littafin Malam Abubakar Mahmud Gumi, Al-Aqidatu Sahiha, ya ware guri na musamman ya yi ishara dangane da wannan lafazin na al-asqamu da ya zo a cikin wannan salatin. Sai Malam Gumi sai ya yi bayani akan cewa sanya wannan lafazi na al-asqamu a cikin salati ga annabi rashin ladabi ne ga annabi. Ya za a yi salati da ike yabo, salati da ike neman tsarki da girmamawa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, za a ɗauki kalmar asqamu a jona a ciki? Kaga wannan ƙalubale ne.
Kalubale ya fitar.
Suka ce A cikin lokacin da yake da akwai malamai.
ilmance kuma.
Wallahi talakar makallahu, abin mamaki, daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya ba wanda ya ɗauki Malam Gumi ya ce taho mu tafi kotu. Babu wanda ya ce bari in sa 'yan daba su zo su dake ka. Tunda a littafi ya faɗa, karatu ya yi. To malamai waɗanda suke ɗaya ɓangaren sai suka rungumi su ma karatu. Malam Abubakar Atiku ya yi, Malam Sani Kafin ga ya yi, da wasu su cikin malaman ma da ba su kai su ba. Kaga wannan gabar, kafin mu shiga abu na farko da nake son mu fahimta shine, tun a wancan lokacin malami ahlus sunna yakan kalubalanci abin da wasu su cikin yan ɗariƙa suke yi. Amma da yake su wa'incan ɗin da aka kalubalanta su ma almajirai ne, sun san ilimi, sai su ɗauki wannan abin da ka faɗa da sunan martani ko ƙalubale gare su, su ma sai su buɗe takardu su fito su ce ga bayani akan abin da ka faɗa. Ilimi da ilimi. Wannan a risala a gabana nan gabaki ɗan littafan ɗariƙa ne.
Ɗin nan duk su ne, in lokaci ya ba mu za
Wannan ɗaya ne daga cikin littafai malam. Sunansa Faslul Maqal fi Asqami Salati Jawharatul Kamal. Littafi ne na musamman aka rubuta shi don bayani da bayani dangane da wannan kalmar ta al-asqam wadda ta zo a cikin salatin Jawharatul Kamal. Wannan malamin da ya rubuta littafin sunansa Abdullahi Musa Dutso. Wannan malamin akwai wani littafi da aka yi sharhin Ruhul Adab, Lubbul Lubbi, ya kai kusan mujalladi 6, sharhin Lubbul Lubbi na sharhin Ruhul Adab. Wannan malamin shine ya yi shi, wanda asalinsa muzakkira ce ya yi ta, daga baya aka mai da ita ta koma littafi. Ka gani littafi aka rubuta aka yi, amma ba kota aka tafi ba.
Ka gani, to wannan shine To yan uwa, kun ga Wannan shine misali na ɗaya.
hanyar magabata ke.
Littafi wancan ya yi maka littafi, kai ma ka masa martani a littafi kawai.
Wato abin da Kuma malam, kaga wani abu da zai baka mamaki in ka karanta wannan littafin, za ga malamin har Professor Na'ibi Suwaid ya kawo.
A cikin wanda suka yi wa littafin
A ciki, a'a, ba a cikin waɗanda suka yi littafi akan kalmar askam ɗin. Ai Professor Na'ibi Suwaid yana daga cikin waɗanda su ma sun mayar da martani, sun ba da dalili akan wannan kalmar Cewa askamu ɗin nan daidai ce.
akan cewa askam ɗin daidai ce. Ba kuskure ba ce.
Ka gane? Sannan kuma akwai a Sheikh Nazifi, shi ma ya ba da wannan abun nan ɗin. To saboda haka sai ya yi ƙoƙari ya cirato waɗannan maluma, ka gane ko? Suka kawo dalilansu na kalmar askam da bayani na ilimi a littafi.
Wannan ɗaya kenan.
Wannan ɗaya kenan.
Wannan ɗaya ko malam, bara mu sashi a gefe. Wannan Malam Atiku Sanka ne.
Tambihun Nuba.
Sunan littafin nasa Tambihun Nubaha li Allah yaftaru bi aqwali sufaha, kamar li Allah yaftaru ne ko yaftaru bi aqwali sufaha.
ko yaftaru ko
Shi ma wannan littafin suwa ikira da asufaha, wawaye.
Wawaye.
Wanda asali raddi yake yi fa zuwa ga Malam Abubakar Gumi akan ita waccan maganar, amma kaji kalmar da ya faɗa anan.
Wauta.
Amma shi Malam Gumi bai kai kotu ba, almajiransa ba su kai ba, shi ma kuma ya san ba za a kai shi kotu ba, domin martani yake yi a gidan karatu.
Yi ba na Na karatu.
A harkar raddi kakan yi amfani da yare mai kaushi, kakan iya amfani da yare mai laushi, da gwargwadon menene isa za ka yi wannan martanin.
Kware kware.
Malam daga cikin abin da ya kawo a cikin wannan, kaga farkon risalar, shafi na farko, bayan ya kawo walgausul ma'lum Sayyidina Ahmad waye waye waye, ya gama muqaddima, wa ba'du, ice bayan haka, fa hadhihi risalatun katabtuha tanbihan lin-nubaha fi sa'iri anha'il ifriqiya min al-muslimin, khususan ikhwanina al-mutamassikin bi tariqati tijaniyya. Yace yan uwan tijjanawa na rubuta wannan risalar, li'anni waqaftu ala ma katabahu man yaz'amu annahu za'imun lil muslimin fi kafati Najeriya. Naga abin da wani da yake riya cewa wai shi shugaba ne a na musulmi a Najeriya ya rubuta. Kataba fi ba'dil mujallati, a wasu mujallu ya rubuta, wa qala inna tijaniyina ma zalu fi sabbin nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wai yan Tijjaniya fa suna zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama منذ akthara min 160 sana, sama da shekara 160, fi masajidihim litilawatihim salata almusammati bi jawharatil kamal, saboda sun zo suna karanta salati mai suna jawharatul kamal, li'anna fiha lafazat al-asqam, saboda a cikin ta akwai lafazin al-asqam, za'iman anna hadhihi al-kalima, akwai sa cewa wai wannan kalma sabbun li'annahu wasfun lin nabi sallallahu alaihi wasallam sallama bi annahu amradu khalqillah.
Amradu khalqillah ƙwarai.
Kaga sai ya ɗauki mas'alar da Malam Gumi ya ishara da ita, sai shi ma ike raddada a ilimance, a rubuce, a littafance.
Kenan.
Babu kotuka a wancan lokacin?
Akwai.
Wannan fa ba fa maganar takuta ake ba, maganan salati ake.
Wallahi tallahi malam, gashi.
Magana ake akan salati.
Akan Salati, akan salati, akan salati.
Amma bai ce la salati ya saba da ra'ayinmu ba, da yake malamai ne.
Mana.
Amma yanzu an samu wani ɗan tasha ya zo, mu wannan abin da ake ya saba da interest ɗinmu, don haka dole mu zo a kwata mana yanci. Wannan abin takaici.
Wai dan ta
Sai ka rasa ka ce da yawun wa ake wannan tashancin.
Wallahi tallahi.
Shi yasa muka ce kutse wasu ɗan tasha suke son su yi wa.
Kutse ne, kutse ne suke zai.
Yanzu salati ne fa aka yi ƙalubalen wata kalma a cikinsa, amma kaga da ilimi yake warware.
Da ilimi. Ka san abin da zai baka mamaki malam? Ka duba, sai ya kawo bayanai na ilimi, kaga dalilansa, har ya kawo ya ce gashi nan idan magana cewa an ce annabi mara lafiya ne, ya ce annabawa suna rashin lafiya, ya ce gashi an ce fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim.
Ya warware. Ya kawo jawabai. An jingina wa annabi a saqamu.
As-saqamu kaza ya faɗa. Kaga duk da dai abubuwan da ya faɗa hujjoji ne masu rauni, amma dai ya ka an yi mu'amala ta ilimi, akalla ya kawo.
amma dai yana an yi mu'amala ta Wannan shine littafi na nawa? Littafi na biyu. Gashi sunansa menene? Tambihun Nubaha. Ga hoton Shehu Atiku Sankama a ciki. Littafi na biyu. Littafi na uku, wannan littafin Shehu Ibrahim ne. Malam, wasu ne suka soki mahaifin Shehu Ibrahim, Sai ya rubuta littafi wai Al-Murid Sadiq.
Zabbul Muridi. Zabbul Muridi Sadiq.
Muridi na gaskiya zai shine yake ba da kariya ga janabin shehinsa.
an janabi
Shehinsa shine babansa, shi babansa ne kaji malamin sa dama.
Eh, ka gani?
Ma'ana wasu sun soki mahaifinsa ne fa, amma littafi ya ɗanya musu martani. A ciki yake zai zuba wasu baituka, yakan cewa wannan so mun taɓa ne ma muke muku ma amma a menene a ilimanci.
Malam, tsaya mu dan jin baitukan. Yace wa ba'du fal maqsudu bin nazmi takzibu kullu muftarin la'imin yahuttu min qadrihi as-sari al-mufradi. Ka gane? Yace fi asrihi bi kulli wasfi ahmadin wallahu la takhfa alayhi khafiya fa huwa alimu sirri wal alani.
Ma'ana yanzu zai yi raddi wa wanda ya taba shi.
Wanda ya taba shi ko fi takzibi kullu muftarin gashi nan. Sai ya ce, sai yake cewa lakin man allamani wa arshadani.
Wa arshada.
Lakin man allamani wa arshada. Yace azubbu anhu kullu qitlin qasada.
Kasada ice to wanda ikara
Wanda ya sanar da ni, ya shiryatar da ni, yace zan ba da kariya a
ga malami na, to zan ba shi kariya ga duk wanda ya zo zai yake shi.
Duk wanda ya zo zai yaƙi.
Ba ko ta suka tafi ba ma.
Ko ɗaya.
Littafi ya ɗauka da alƙalami.
Kuma ka duba malam nan yake cewa Wa man qad istughdiba in lam yaghdabi fa huwa himarun inda shaykh al-madhhabi wa man ta'azza bi aza'il juhala fa'idduhu lahunna hina jahila.
Shehu Ibrahim ne fa. Illam yakba To.
Ka gani, yace wanda aka fusatantar da shi in bai fusata ba.
Ai malam, zafafan baituka yayi na mazaje malam, wala idan kana biya su yadda ka san dangi ake.
Yace kamar Inda ka san gangi yanzu. Wa kuntu iz qaumun ramau ramaitu, nace na kasance irin mutanen da in sun yi jifa zai zama jifa. Fa hal ana ya hairati janaitu, ka gani? Fa hal ana ya jirati kai.
Malam, kalli wani baiti da Malam, biya mana baitin nan.
Ya jirati janaitu.
Wa inni lastu bikum ubali.
Yace wa inni lastu bikum ubali, inni uadi mithla ma uwali.
Kaji ko?
Inni uwali kulla man yuwali wala uwali gaira man yuwali.
To.
Ya to kaga wayannan.
Shehu Ibrahim ne malam.
Shehu Ibrahim ne ji ba wani.
Yake cewa yadda nake soya fa haka nake Mahaifinsa aka yi wa shi yasa ya fito da wannan yaran.
Kuma mahaifinsa fa.
Ya fito da wannan yaren ya
Ya ce ba ruwa na dan ka taba ni, in ka taba ni zan taɓa ka. Yadda in kana so na zan so ka, to in ka ƙi ni watsin ka zan. Haka ake yi, amma ga shi a ilimance.
A ilmance ba Ba kotu ya tafi.
kotu ya tafi ba. Sunan littafin menene? Zabbul Murid Sadiqi. Gashi nan. Na uku malam, wata rana.
Na huɗu.
Na huɗu. Wannan littafin shi ma na Shehu Atiku Sanka ne. Wani ne ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, sai ya samo wani salati da ake cewa da shi salatul mutalsamati. Salatul mutalsama, sai aka samu abin da aka rubuta akan salatul mutalsama ya fifici abin da aka rubuta akan salatul fatihi lima ugulika. To shine sai ya ɗauko takardar, sai ya zo da ita gurin Shehu Atiku Sanka, ya ce akramakallahu, kun ce mana wai salatul fati ta fi kowane salati, to ga salatul mutalsamati. Shi kuma salatul mutalsamati salati ne da ake jingina shi zuwa ga wannan mutumin Ibn Arabi al-Hatim. Shi Ibn Arabi mai Fususul Hikam ya ce da shi akramakallahu, ga salatul mutalsama ya zai. Kaga ya kalubalanci abin da Shehu Tijjani ya faɗa akan cewa salatul fati ta fi kowane salati. Wannan ai suka ce ga ra'ayi.
Ita ce Allahumma salli ala tal'ati zatil mutalsam ko?
Yawwa, to bai kai shi kotu ba karamakallahu, sai ya rubuta wannan risala. Menene sunanta?
Ita ce wannan risala al-jawabul wadih fil kalami ala tafdil salatil fati.
To.
Ya ce li faqir Alhaji Mun gan shi na.
Sai ya rubuta littafi. Sai ya rubuta littafi yayi raddi ga wanda ya masa da wannan maganar, ya ce a'a, ga yadda abin yake.
Ya bada jawabi.
Bai kai shi kotu ba. Yanzu yau ko sai na zo na ce salatul fati da aka ce kari ta fi kowane salati, a ba ta fi salatin da maza Allah ya koyar da bakin sa ba, ko sai kai ni kotu.
Sai kotu. Sai kotu.
Wato ka san wani abu malam, anan wannan
Wato ni abu malam, akwai rashin lafiya fa a cikin al'amarin nan, akwai matsalar ƙwaƙwalwa fa a
Akwai matsalar ƙwaƙwalwa mana, akwai matsalar ƙwaƙwalwa.
Gaskiya.
To ai akan wannan gabar malam, tsaya ka ji wani abu.
Babu hankali a cikin wannan abu.
Wani abu da nake so ne tambihi da mutane. Kaga akwai wancan wanda ya Zagi su ma ya wasu Malam Ja'far kazafi. Abin da zai baka mamaki.
Wancan da aka rufe shafi.
Eh, wanda aka sa mai singileti. Wato shi da ya fito, maimakon ya ce akan kazafi ne, ba gashi ba a cikin bidiyon, gashi ya faɗa kan kazafi ne, kazafin da ne musu kaza, amma sai ya koma wai akan karatun da ya ne na rushe Izala. Wallahi haka ya faɗa malam. To abin da ni nake so yanzu, sai gashi canji ya zo, su kuma akan karatu muka yi, su kuma akan su suke kai kotu.
Kan suke
Kaga akan ku suke kai kotu. Ku bari, ni abin da nake so, ku bari idan wani aka yi, aka ci mutuncin wani, aka shiga rigar wani, aka yi masa ƙazafi, aka yi masa ƙage,
Sosai.
Sai ne haƙƙinsa.
wallahi ku kai duk wanda za ku kai kotu.
Amma yanzu in biya littafi
Amma na biya littafi, haba malam.
Kuma
Malam.
Yanzu wannan mutumin da ka faɗa mai singileti, matsalar da yake akan abin da shafi Salatul Fati, wato wata kwaba bai ƙara yi, shi bai sani ba.
Malam.
Aka da maka na farko tuhumar da ake da ita fa akan Salatul Fati, fifita ta kai kan Qur'ani.
Haka ne.
Shine matsalar farko, ita aka sani.
Shine na farko, gaskiya.
Sannan sai ya ƙara Da ya ƙara ta biyu, kwaɓar ta biyu, sai ya ce ta fi salatin da manzon Allah ya koyar da bakinsa.
Kuma aka ce daga wajen Allah.
Kaga wannan ba ta wace matsala ba fa, wannan ta biyu ce ya ƙara kwaɓa ta.
Wata biyu ce ya yi mana ta biyu ce.
Wai kuma da ya ƙara tashi wata kwaɓar ta uku, sai ce ai ga su ga Albani ya kawo a cikin littafin sa Sifatu Salatin Nabi, ai ga Shafi'i ya ce yana da salatin da ya fi kowanne, sai ya kawo wancan. Sun yi muƙarana da salatul Ibrahimiyya.
Ina, ba su yi
Suna ma ambatan salatul Ibrahimiyya, bari a muƙarana da su.
Ba su yi ma mukarana ba.
To ɗan uwa, wannan shine littafi na uku, a na nawa? Na biyar.
Na huɗu ko?
Na biyar.
Na biyar.
Kenan.
Littafi na shida, wannan wani littafi ne malam, Al-Haqaiqul Islamiyya fi Raddi ala al-Mazaim al-Wahabiyya. Haka kawai wani ne ya sha kunun sa ya koshi, ya ce wai yan wai Wahabiyya suna kafirta mutane, suna raya cewa duk wanda ba dan cikin su ba kafiri ne.
Shi ma sai kafirta kowa.
Malam, Wahabiyawa ba su kama shi sun kai shi kotu ba.
Ba wanda ya kama shi.
Kuma wallahi ka san wani abu malam, akram kallahu, shi wannan littafin idan ka karanta shi, abin da yake ciki ba abin da yake cikinsa sai ƙarya.
Ƙarya ce mana, ƙazafi ne.
Inda a ce a lokacin yanzu mu ce mu kai shi kotu, ba zai iya karewa ba.
Bai sai ba. Ina ne wani ba wahabi ya ce duk wanda ba wahabi ya ba dan wuta ne?
To, mu kuma Eh, ka gane,
Faɗi wannan.
Duk maganganun da yake kawo ba zai iya karewa ba.
Ba ire-iren maganganun.
To amma abin da ni nake so ku gane, idan kuka ce za ku shiga wannan fage na kaiwa kotu, to mu in kun kai mu, za mu zo da littattafai mu iya kare abin da kuka kai mu a kansa.
Suka ba su iya wallahi.
Wallahi ba ku isa ku iya kare abin da za mu in za mu kai ku, ba za ku iya karewa da ilimi ba. Ni wallahi ina Allah Allah wani ya kai ni kotu na ce maulidi biɗa ne, takuta ha biɗa ce, kuma biɗa tana iya kaiwa ga kafirci.
Kan mu cewa tafiya.
Haka ne.
Shin biɗa tana iya kaiwa da kafirci ko ba ta? Manzo Allah ne ya faɗa ba.
Wadil tu
To saboda haka yanzu misali abinda ni nake cewa, idan dai za ku kai mu, to in dai a kare ne, mu za mu iya karewa. Amma mu wannan abin muna yi ne don mu ba ku mafita cewa wannan ba ita ce hanya ba.
Wallahi ba ku samu.
Hanya shine Hanya ce ta ilimi.
Hanyar ilimi ne. Idan tashanci Idan tashanci mutum zai
Magabatan ku suka bi.
Amma wallahi Allah na tuba.
akwai masu yin tashanci. To wannan littafi na nawa?
Na biyar kenan.
Littafi na biyar.
Na biyar, na biyar.
Littafi na shida. Wannan littafin da kuke ganin sa ko bango babu gashi. Allah malam, kusan shekararsa 48. Littafi ne shekararsa 48. Kaga shekarar Izala nawa?
Ai duk waɗannan littafan ba sun
Wannan littafin lokacin da aka rubuta shakar makallahu ko Izala ma ba ta shigo ba.
sun girme mu. Wallahi sun wannan dai sun girme mu, wannan ya girme.
Malam, Ba ma a kafa ƙungiyar Izala ba sanda aka rubuta wannan littafin, wani malami ne wai ya je Hijaz, sai ya gano wai wasu Wahabiyawa, shine mutumin ƙasar Zaria ne.
Sannan ba Ma
Yawwa. So sai ya zo sai ya rubuta littafi wai yake tsoratarwa zuwa ga mutane akan cewa akwai fa waɗansu masu wata aƙida da ya gano a Hijaz, ana cewa da su Wahabiya, su tsorace da su. Barka ji abin da ya ce, shafin farko fa, page 1, ya ce: "Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'du." Yace bayan haka, ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, al-a'izza, an-nujaba, al-kiram, al-fudala, al-fusaha, Wayannan ƴan uwa musulmi iya ba. Sai ya ce fa hakun minni nasihatun wa bayanun. Ya ce ga nasiha da bayani zuwa gare ku daga gurina, ala qaumin, a bisa bayanin wa'yansu mutane, allazina hum a'da'ud dini, mutanen nan maƙiya addini ne, wa a'da'u nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuma mutanen nan maƙiya manzon Allah ne. Kaji fa, li ta'rifuhum, nayi wannan risala ne don ku san su, wa amaluhum, kuma ku san aikin su, litafirru minhum firaran abikan, domin ku ƙaurace musu ƙauracewa mai nisa sosai. Wa hum qaumun asluhum min ardil Hijazi, yace waɗansu mutane ne asalinsa a Hijaz suke, yuqalu lahum, ana cewa da su alwahabiyya, wahabiyawa.
Ya shiga ya taƙa.
Ga shekarar da ya rubuta ta shi, hijira tana 1398, shekara 48.
Tun ana rubutu da hannu.
Sunansa malam Eh, alhannu ne, rubutun hannu ne.
Da hannu ma ya rubuta.
Sunansa Malam Abubakar Ahmad Ataya Ayatawa. Ahmad Abubakar Ayatawa, a ƙarshe ma haka ya rubutawa. Mutumin Zaria. Shekara 48. Daga shekara 48 ɗin nan zuwa yanzu da rubuta wannan littafin ya zagi wahabiyawa, ya ce da su makiya annabi, makiya Allah. Ba wani wanda ya ɗauke shi kai shi ƙara kotu. Amma yanzu ta bayyana masoya annabi ne kuma ta bayyana ba?
Ta bayyana, ta bayyana.
Hadiman sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadiman addini ne, masu hidimta wa addini, masu hidimta wa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kuma Kuma malam, waɗanda ya zaga a ciki, idan kana so ka san cewa masoya manzan Allah ne, sai ka je Madina.
Amma ba magana kotu aka yi. Gaskiya ne.
Ka ga yanda suka yi wa kabarin annabi, ka ga hidimar da suke wa kabarin annabi. Wannan kadai in za ka yi insafi za ka ce wallahi babu masoya annabi sama da su.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Sabida me? Na farko dai, Allah subhanahu wa ta'ala yana son manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zai taɓa bari a soyayyar da yake wa manzan Allah ya sa gangar jikinsa, gangar jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya albarka, a ce ya danka ta a hannun makiyansa.
Su za su gane. Wallahi.
Wallahi Allah
Allah ba zai annabi haka ba.
Wannan shi ne.
Allah ba zai wa manzan Allah haka ba.
Gaskiya ne.
To kaga waɗanda aka dankawa, wanda ya nuna cewa kaga masoya manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma akar makallahu, yanda zaka san danka musun da aka yi Allah ya yarda da ita, akwai ɗaya daga cikin limaman harami yana zaune ya mafarki wasu mutane 'yan shi'a, wasu dai 'yan bid'a suna ta haƙa rami ta ƙasa, za su je su ɗauke jasadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Za su ɗauki
Ya farka daga mafarkin nan, ya kirawo waɗanda suke abin nan, ya ce gafa abin da na gani, kuma wannan abin ishara ce, kaza da kaza. Wallahi malam, ana zuwa aka bincika, sai gashi an yi ramin, an fara tafiya, za a je ta ƙasa za a ɗauke manzan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga wannan alama ce da take nuna Allah ya yarda da rikon da suke wajen.
Allah ya yarda. Gaskiya ne wallahi.
Ka gane?
Allah ya ƙara mana.
Aka zo aka kama su, aka kama mutanen nan, kuma suna cikin Madina. In suka yi aikin suka tsaya sai su fito, sai su yi aikin su tsaya su fito. Yanzu an yi wa wajen kariyar da wata irin dalma aka kewaye da wajen.
Ba yadda za ka yi ka isa gurin.
Ko aljani ne sai ya
Ko kai arjani ne sai ka haƙura.
Allah ya ƙara.
To dan Allah, wannan waye ba da wannan kariyar?
Allah ne ta ba.
Allah ne bayar. Saboda kenan ashe amanar da Allah ya ba su sun riƙe ta, Allah ya yarda da ita.
Allahu akbar.
Inda Allah bai yarda da ita ba, wa'annan yan bid'an da tuni sun ɗauke manzon Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan alama ce.
To Allah ya saka da alkhairi.
Na bakwai.
Abu na bakwai, littafi na bakwai. Akar makallau.
Na'am.
Shekara 30 da wani abu baya, an yi wata rigima a Kano. Ana cewa da ita rigimar 'yan kabalu.
Eh, yan kabalu da sadalu ba.
'Yan kabalu da 'yan sadalu.
Eh, haka ne.
Aka yi rigima kace na ce, ta yadda ta kai aka daina bin juna sallah. Babu 'yan izala ko ɗaya ciki, 'yan ɗariƙa ne malam.
Su kaɗai ne.
Asalin rigimar nan malam, abin da ya kunna ta kagan shi nan. Littafin Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam. Littafin Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim ƙwarai.
Lokacin da kana buɗewa za ga hotonsa yayi haka.
A shi nan.
A page 1, shafin farko. Ka gan shi nan. Ka ga hotonsa a tsaye.
Ya riƙe
Ya kama ƙirji a hannu.
Saboda lokacin da ya zo sadalu suke yi su. To da ya zo musu da ƙabalu, sai abin sai ya zo aka dinga kace na ce, kace na ce malam. A ƙarƙashin wannan kace na can da ake yi sakamakon rubuta wannan littafin, sai aka samu wannan wata kuɗuba ce, Tausi'atul Ilmi wal Irfan lishiyukhi wash shubban. Sai aka ce khutbatun alqaha faridu asrihi wa qalbu zamanihi Shaykhul Islam wa Bahjatul Anam Alhaji Ibrahim Inyas Al-Khawlahi ko alqaha fi ihtifalin uqima amama daril Amir Kano, a ƙofar gidan sarkin Kano.
Ƙofar gidan sarkin Kano aka yi ƙwarai.
Masallacin sarki.
Ƙofar gidan sarkin Kano, shekara hijira tana 1391, kusan shekara 40 ɗin ita ma.
40 kenan.
Ya kamala a cikin wannan kutubar sai ya ishara zuwa ga abin da ya ambata, rigimar da ta tashi sakamakon wannan littafin. Sai yake cewa abin fa da yake tabbatacce a sunna shine wannan kabalu din, amma sadalu babu shi ko da a hadisi da ifi. Idan ka karanta ta shafi na 15, kalmar kan gashi nan, tun daga nan zaka fara dan daga risalar dan wasu ganta.
Kun ga risalar
Tausi'atul Ilmi wal Irfani, ga hoton shehu nan a baya, ga hoton shehu a bayanta, Tausi'atul Ilmi wal Irfani. To bari ka ji kalubalen da ya a ƙarshe a shafi na 15.
Na 15 to.
Aqulu lil ulama.
Kaga yake cewa, kun ga, ku saurara mu ji. Yace wa ana aqulu lil ulama da'iman inna man atani bi hadithin fi sadli walau da'ifan wahabtu lahu ma indi min al kutubi.
Duk wanda ya zo mai da hadisi
Yace duk wanda ya so masa da hadisi ko da da'ifi ne akan sadalu guda ɗaya, yace na bashi kyautar duk abin da ke wajena na littafi.
akan sadalu, To shikenan.
Qur'ani ka gane, ka ga wannan kenan ko? Sannan idan ka tafi Yake cewa qara'ana fil faidi, fil faidi, wannan littafin
ci gaba duka. Eh, an gani.
Yi mana, yi mana. 400 hadisin.
Qara'ana fil qabdi.
Okay, qara'ana fil qabdi, na sun sa abin nan. Qara'ana fil qabdi 400 hadisin la yujadu lis-sadli illa qawlu bin Qasim. Wa tarkuhu ahabbu ilayya.
Haka Ibn Qasim ya faɗa.
Yace wa tarkuhu ahabbu ilayya.
Yace ko mun karanta sama da hadisi
Yace Ibn Qasim laysa malikan.
Ba fa maluku ba fa Ibn Qasim fa.
Yace Ibn Qasim tilmizuhu. Ruddu, yake cewa raddu 400 hadithin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi qawli ibn Qasim la a'rifuhu wa tarkuhu ahabbu ilayya wa kullu man yasdulu lam yajid mu'tamidan illa hadhihi al-kalima. Yace duk wanda yake sadalu ba shi da wata madogara sai wannan kalmar ta dan Qasim, la a'rifuhu, yace wa tarkuhu ahabbu ilayya.
Wannan fa
wa huwa qawl ibn al-Qasim in taqra'una fil Bukhari babu wadu'ul yamin ala shimal kaza da kaza. Ya ci gaba. To a nan wajen idan muka lura a ƙarshe har bayani yake yi malam akan, yace ba ma littafinsa ba, yace wa man ja'ani bihi, kai wanda ya zo min da hadisi da ifi guda ɗaya, a ataituhu kullama indi min al-kutubi wa ataituhu kutubi Alhaji Abdurrahman Ibrahim al-musamma bi Ubaringim.
a ƙarshe,
Yace kai har ma littattafan Ubaringim ma duk za a bashi.
Ubaringim masallacinsa ba shine?
Eh, shine masallacin.
Mutanen ka suka taba zuwa ba?
Aka ce Salatul Fati to shine.
Ta fi Qur'ani ta
To kaga To nan wajen yan uwa ku duba abubuwan da shi Shehu Ibrahim ya faɗa, kaga magana ce ta ilimi.
Shehu ya ba littattafai. Ta ilimi sosai.
To da ya wannan tahaddin, to akwai littattafai da suka biyo baya waɗanda 'yan ɗariƙar Ƙadiriya su kuma suka yi.
Akwai littafin Qam'ul Fasad.
Na farko akwai littafin Qam'ul Fasad Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda littafin yana sama, da na taho da shi da na ɗaga muku shi.
na Malam Nasir
To shi Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya yi littafi, bayan ya yi littafin nan Qam'ul Fasad wanda yake nuna cewa halaccin yin sadalu, to sai kuma aka yi masa shi ma Malam Sani kafin ga ya yi masa raddi mai zafi, ya yi masa raddi mai zafi, ya yi masa Sabilur Rashad fi raddi ala mu'allifi Qam'il Fasad.
Malam Sani kafin gani.
Kaji?
Kaga Sabilur Rashad.
Ba kotu suka je ba.
Fi raddi ala mu'allifi Qam'il Fasad.
Akar makallahu wato.
Ku duba shi, gashi littafin.
Wato akar Akar makallahu.
Bai kai kotu ba. Bai ce an yi wa Shehu Ibrahim rashin ladabi ko an masa raddi saboda mai Shehu Ibrahim Sa'adatul Anam babban malamin mu ne, wane ne, wallahi ba za mu yadda ba mu kai kotu. Sai ce a'a, magana ce ta ilimi. Sai ya ɗauko littafin Malam Nasiru, sai ya duba shi, ya karanta shi, shi ma ya ɗauki alƙalami sai ya ce tsaya ne masa raddi. Da ya masa raddi, bayan ya yi raddi na
Wato akar makallahu. Kafin ka ci gaba.
Na'am.
Wata ƙofa ce nake son mu fahimci ta.
To.
Da Malam Ibrahim Inyass ya zo ya rubuta Raf'ul Malam, ya zo i waccan hulba a ƙofar gidan sarkin Kano, fasadi ya tashu, rigima ta fara a Kano. Malam Nasiru Kabara ya zo rubuta wannan Qam'ul Fasadi da nufin cewa wannan abin da Shehu ya yi barna itayar.
Haka ne, shine wannan.
Eh mana, ƙwarai.
Jingina wa Shehu cewa ya tada barna.
Yi mana.
Sukan ra'ayi.
Inda in ka kalli ma'anar littafin ai yana nuna kamar kamar eh yi wannan abin fasadi ne, wato kare fasadin da aka yi wa tare Nana.
Wancan abin fasadi nuna cewa wancan shi ba addini bane. Kana tahaddi ma, da hadisi da ifi zaka bada littafi. Ba su kai karasa kotu akan wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu, su Malam Atiku Sanka, su Malam Tijjani Usman Zangon Bare Bare, ɗaliban Shehu Ibrahim ne, su Malam Sani Kafinga. Ga yau ga Malam Nasiru Kabara ya yi wa shehi raddi, ba su kai shi ƙara ba akan haka. A madadin haka me suka yi? Sai aka samu ɗaya daga cikin su, gashi Malam wa ike, Malam Sani Kafinga, sai rubuta wani littafin Sabilur Rashad fi raddi ala muallifi Qam'il Fasad.
To Kaga malam bayan yayi wannan ko sai aka ji
Bayan yayi wannan, ina zuwa malam.
Ga wannan ya kamata shine mabiyinsa.
Ba shi bane.
Na
Ba shi bane a karfa kallau. Bayan malam wannan yayi wannan, malam wa yake, Malam shine zai tabbatar mun.
Sani Kafinga, Malam Sani Shine Sani Kafinga.
Alkafin giho shine yi masa raddi.
Sani Kafinga.
Sai aka ƙara samun wani shi ma malam. Ai kana ganin wannan, ai ka san ba takardun yau bane.
Ka duba fa wannan fa.
Wato kana nufin nan duk ba wanda kai kotu a cikin nan?
Ba wanda.
Wannan wato na magana kotu.
Ya laluba.
Shi ma gashi nan, bari ka ji shi malam.
Ko za a samu wanda ya je
As-sihamu sa'iba
Lina hori.
Linuhuril fi'ati tsagiya. Menene?
Jam'un wa insha'in.
Okay.
Jam wanda ya hada shi.
Ba shi bane.
Ba shi bane, shi sa na gaya maka.
Ƙasa ne, gashi nan.
Wanda nake ce maka ba wannan ba shi bane.
Shi bane ba.
Wato wanda bayan Sani Kafin ga yayi wannan Sabilu Rashad ko, to har yanzu sai aka samu wani bakadiri
Sabilu Rashad. A Kano.
A Kano. A gane? Wannan bakadirin shine Alin Kumashi. Za ku ji ana ce masa Alin Kumashi, Alhaji Aliyu Kumashi. To Alin Kumashi sai shi ma ya ɗauki alƙalami, sai ya yi rubutu Dalilus Sadili fi sunnati ashrafil awakhir wal awail. Wato dalili na mai sakin hannu cikin sunnar mafi girman zaɓaɓɓu na farko da na ƙarshe, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga lil allamatu sunni attaqi lil alimi kai, lil alimi al allama as-sunni at-taqi an-naqi as-sufi as-safiyu Alhaji Aliyu Kumashi, Alin Kumashi, shi wannan littafin.
Lil
A ciki idan ka ji yanda ya dinga kawo bayanai, duk sai da ya sardin wa'ancan littattafan. Kuma wallahi lokacin da ya wannan, Sheikh Nasir Kabara da aka kai masa littafin, wallahi yanda malamanmu suke gaya mana, suka ce wallahi fashewa da kuka sabida murna Sabida an sanyaya masa rai.
An sanya masa rai.
Kai ga takarizin fa da ya malam.
Ana ba ko ce tafi ba.
Ba ko ce tafi ba. Haba, ai abubuwan da Alin Kumashi ya kawo a cikin nan Sai ya zama da ma har sai zuwa suka suna cewa ma shi Shehu Ibrahim ya sai ɗebo littattafansa.
yanzu kan malam. Ga dalili an samu.
Duk abin da zai kawo ya kawo a cikin nan.
Saboda malam na lura sai da ya dinga gutsuro wasu maganganu daga cikin wancan littafin na Raf'ul Malam.
Sai da daga cikin littattafan Shehu Ibrahim. Yi mana.
Layi sai da dinga
Ya dinga gutsuro su, yana raddin su, yana warware su.
Warwara yana
To kaga duk al'amura aka dinga yi na abu ne. Shi yasa an ka lura nan a cikin littafin zaka ga Sheikh Nasir Kabara yake faɗa, yake yaban littafin, yake cewa wannan littafi ne da ya kai matuƙa wajen dalili, wajen kafa dalili da kaza da kaza.
Karanta mana mana.
Yake cewa, ka gane, yace qal faqiru ila Allah ta'ala Muhammadin Nasir Muhammad al-Mukhtar al-Kanawi al-Kabari al-Qadiri as-Sanhaji, yace qad waqaftu ala kitabi Dalilus Sadili, yace na duba littafin Dalilus Sadili li muallifihi al-Fadilu ibn al-Fadili, yace dan falala, dan mai falala, Alhaji Aliyu Kumashi.
Shine ai.
Malam ya ji daɗi.
Yace kana Allahu lahu wa bilibasi, yace kana Allahu lahu bilibasi taqwa kasi, Allah ya sanya masa libasin taqwa. Yace fara aituhu kitaban baran, yace fa'iqan mulimman, Yace qati'atan lil hujaji sati'a al mashhuna.
To fa. To fa.
Kaga ya dinga yaban littafin lil a'immatul muttaqina wa menene yahtaju wa qad yahtaju ilayhi al muslimuna, ka gane, fi menene, fi ifriqi, fi Nigeria wa fi ifriqiya ajma'ina. Jazahu Allah ta'ala anil muslimina khairan wa waqahu sharru menene. Duk abin ya goge ne a wajen. To kaga ka duba yanda Allah
Wanda kusan littafi ne mashhuri da in ka je ka ce a baka Dalilu Sadili, kawai za a baka shi.
Za a baka shi.
A zaure akan sa shi, zauren Kadirawa ana karanta shi.
Ka gani.
Malam, idan ka lura da wannan littafin, abin da zai baka na sako shi ne wancan abin da Malam Nasiru, Malam Ibrahim Inyas ya na Raf'ul Malam, ɗalibansa su Malam Sani kafin ga suka shiga da Sabilur Rashad, sai ga shi ma Malam Nasiru ya yi Kam'ul Fasad, sai ga wasu cikin mutanensa su Ali kuma su ma sun mara masa baya.
Ɗalibansa.
Ma'ana waccan tawagar da waccan tawagar ana ja in ja akan wannan, akan abin da ya shafi sallah.
Akan mas'alar nan, mas'ala ce kaga.
Riƙe hannu.
Kawai akan riƙe hannu ne.
Amma ba a tafi kotu an haɗa can ba. A'a, in ka isa kai malami ne, Yadda na faɗa faɗi, yadda na rubuta rubuta.
Ka rubuta.
To kaga malam
To yau matsalar da ake faruwa, wani ne shi bai daga cikin malaman, ba ya daga cikin almajiran. To malami ya zo a matsayinsa na malami ya biya ya ce kaza bida'a ne, ga dalili na, kawai sai ka fito da wani bakin tabarau, jama'a mu mun tafi kotu. Wannan wani irin abun kunya ne wannan. Wallahi malam, jama'ar da yake nasabtuwa zuwa gare su, su yake kunyatawa wannan.
Sakata al'umma da wannan. Malam, kotu za ta mana barazana ne?
Sadili.
Kotu za ta hana mu karatu ne?
Malam ya ce dan Allah ya kaji wata waƙa da Malam Nasir ya faɗa a cikin wannan littafi, ya ce in rumta jam'a fadilatin wa fada'ilin fatlub bila kasilin dalila sadili.
To ya rubuta kawai dai ya ka dalilansa dai, kuma ya yi ƙoƙari sosai a littafin.
Yace idan kana neman
Lallai malam ya ja littafin malam.
Fatlub bila Fatlub bila kasilin, ya ce ka je ka nema, kada kai kasala.
Ka nemi
Ka je ka nemi wannan littafin dalilin sadili.
Kun samu labarin yayi babbar kyauta dai a wannan dalilin ko?
Ba da ai.
To a kar makalla wannan kenan.
Yawa.
Lissafin wani ya ɗauke mu.
Wajen
Akwai littafin Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani.
Shine na ƙetare ke.
Malami ne dan Saudiya ne shi. Wannan shi ma sharri ne yayi wa ahlus sunna, ya sa wa littafin nasa suna Mafahimun Yajibu an Tusahaha, wanda wannan tuna an samu waye Ali Shak ɗin nan ya masa raddi, ya sa masa Hadhihi Mafahimuna.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Ya yi raddin littafin, amma ba kotu suka tafi ba.
Ba kotu aka je ba.
Kuma zargin da yau ahlus sunna zargi ne a babin aqida, tauhidi. Ya ce sun yi kaza, suna da fahimta kaza ba daidai ba ce, kuma duk fahimtocin da ya faɗa ba haka ahlus sunna suka ɗauke su ba. Amma ba zagi ba cin mutunci. Wani malamin shi ma ya ɗauki takarda ya ce wannan takardar da kai wannan, ya ce mu hazihi mafahimuna, sai mata raddi, shikenan haka ake yi. Wannan yadda kaga malami ya fito ya ce takuta ha bid'a ce, Ya ka dalilansa.
Sai kuma sai ka ce
Sai kuma sai ka ce ya ba biɗa bace, sunna ce, ga dalili. Shine sunnar ilimi.
Shine magana.
Amma ya ce biɗa ce, kace a burin tafi kotu saboda ya taɓa ra'ayina.
Ba ka da hujja.
Wannan ta nuna kai na farko kwata-kwata ma ba gidaje ne kai.
Gaskiya ba ma ka kan hanya.
Ba ka kan hanya kwata-kwata wannan. To wannan malam littafin Malam Abubakar Gumi ne.
Al-aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a kenan.
Wannan littafin lokacin da malam ya rubuta shi, malam an yi ƙura.
A ya sha ƙalubale. Al'umma sun sha ƙalubale.
Man amila amalan
Wanda akramaka Allah, a cikin wannan littafin na al-aqidatu sahiha na Malam Abubakar Gumi akwai wani dattaku da yi. Dattakun da ni ban taɓa ganin wani ma da yi irin wannan irinsa a cikin littafi ba. Duk da akwai abin da ya rubuta shi a cikin risalar Dr. Sani Hafizahullah da ya dangane da rayuwarsa da Malam Jafar, ya ishara zuwa gare ta cewa Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi ishara zuwa ga cewa Jawahirul Ma'ani littafin banza ne, littafin Alfiyudatin Rabbaniya littafin banza ne, saboda abin da suka tattara na kafirci da keta shari'a da ɗaukan haƙƙin Allah a ba wani Allah. Amma Malam Gumi sai ya ce wannan littattafai Alfiyudatin Rabbaniya ba ne shi Abdulkadir ba ne, don haka duk abin da za a gani na barna ba daidai ba ne a jingina wa Shehu Abdulkadir shi, dan ba shi ya rubuta ba. Alfiyudatin Rabbaniya Shehu Abdulkadir fil ma'athiri wal awrad al qadiriyya. Sai kuma ai ga littafin nan Alfiyudatul Rabbaniya shine wannan, Alfiyudatul Rabbaniya fil ma'athiri wal awrad al qadiriyya shine wannan. To da ya rubuta shi, da ya ɗauke shi, sai yake cewa littafin fa ba shi da alaƙa da Shehu Abdulkadir, tunda ba shi ya rubuta ba.
Rubuta ba kuma ba.
To sai ya ce kamar haka shi ma littafin Jawahirul Ma'ani, duk abin da za a gani na barna a cikinsa ba za a nasabta wa Shehu Tijjani shi ba, saboda Shehu Tijjani ba shi ne ya rubuta wannan littafin ba. Aƙalla za ka iya cewa ya kirdadi wani nau'i na adalci gwargwadon abin da yake shine na fahimtarsa. Shi yana ganin abin da zaka jingina wa malami shine abin da shi ya da hannunsa, amma abin da wani yayi baka ce nasa ne. Malam da ya rubuta wannan littafin na Al-Aqidatu Sahiha bi muwafaqati shari'a, sai ga raddi ya biyo baya. Na farko, Malam Sani kafin gani, kaga littafin sa.
Dole sai an karanta shi.
Alminahul Hamida fi raddi ala fasidil aqida. Akwai raddin Malam Nasir Kabara ma da yi masa shi ma akan al-aqidatu sahiha, da ya sa masa an-nasihatu sariha fi raddi ala risalati al-aqidatu sahiha na Malam Nasiru. To wannan kuma na Malam Sani kafin gane, Alminahul Hamida fi raddi ala fasidil aqida, gashi nan shine wannan. Shi kuma ka gan shi na Malam Sani kafin gane.
Waye duk gashi.
To malam da ita shi a ciki akwai wata magana da yake gaya wa Malam Nasir da yake gaya wa malam kuma a cikinta, yake cewa wa man ankara ma fi Jawahirul Ma'ani wa imla'i Sheikh Ahmad At-Tijani, duk wanda ya inkarin abin da ke cikin littafin Jawahirul Ma'ani da shiftar da Shehu Tijjani iwa Ali Harazimi, wa ankara ma fil fiyudatir rabbaniyya wal ma'athir al qadiriyya, yayi inkarin littafin al fiyudatir rabbaniyya, faqad ankara ma fi kutubi tasawufi kulliha. Yace wannan hukuncinsa shine ya karyata abin da yake cikin littafan sufaye gaba ɗaya. Wa hiya inda ulama idalatun ala Allah tabaraka wa ta'ala. Yace mu a gurin mu malaman sufaye, littattafan nan duka suna nuna mutane Allah ne. Ba mu yadda akwai wani kuskure, ba ma mu yadda akwai wani kuskure a cikin Jawahirul Ma'ani ko a cikin Al-Fidatur Rabbaniya ba.
Abin da ke ciki sun kamanta da shi.
Yawwa, to sai ike cewa domin mu a gurin mu wannan littafan wasu daha wa lahmatuha kitabullahi ta'ala, da tsokarta da ɓargonta na littafin Allah ne, wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallama, wa ilhamatu salihin, da ilhamomin salihai al'akifina fi hadarati rabbil alamin, wala yukhrijuhu min al-inkari. Tare da haka Shehu Abubakar Gumi ba zai kuɓuta daga yi wa shehunan mu inkari ba ala Sheikh Tijani radiyallahu anhu, qawluhu mustathniyan min al Kutubi tijaniyati ghayra ma katabahu Sheikh Ahmad At-Tijani bi nafsihi. Cewa wai wannan barna ba za a jingina shi Tijani ba tunda ba shi rubuta ba, za ka jingina shi Tijani abin da ya rubuta ne.
Wannan abin arzikin ma
Yace wannan abin arzikin da kai mu ba wani amfani zai maka ba, iz domin al-imla'u ala al-ghairi Wal katbu bil qalami sawa'un fi sihhati nisbati dhalika ila al-mumli wal katib.
Ala al-ghairi.
Yace da imla'i da rubutawa dukkanin su ɗaya ne ta fuskar nasabta ingancin abu zuwa ga wanda yi shifta. Yace saboda haka mu duk a gurin mu ba wani burge muka yi ba. Wannan a muqaddima shine gama ya ce wa sammaituhu al-minahul hamida fi radi ala fasil al-aqida. Amma ka ji sunan da kira shi da shi fasil al-aqida. Shi ko rubutun sai ba wani iwa raddi ba asali su ma sai al-aqidatu sahiha. Malam kuma fa shine alƙalin alƙali.
Dinga maganganu na sakin la, ya ce amsaluhu, wai irin waɗannan wai sa Abubakar Gumi bai kamata ma a kira su malamai ba, ballantana su masu ilimi ba ko suka dinga faɗa.
Sai ka koma cikin al-aqidatu sahiha. Sai ka koma cikin wancan na Shugaban fa alƙalai.
Kuma shugaban alƙalai ne malam. Amma da yake a lokacin magana ake ta ilimi, saboda haka Malam Abubakar Gumi bai ce
Kaga kai
Ya haƙura,
komai ba.
Komai ba.
Shi dai littafinsa ya tafi, idan aka karanta za a gani, kai ma naka ya tafi, in aka karanta.
Rubuta naka kai.
To mu ma abin da muke so yanzu malam, idan muka ɗauko littafi naku muka karanta, kamar yanzu za mu ajiye wani ƙalubale ma, in ma za a kai mu kota kuma kai mu da shi zan ajiye. To idan muka ɗauko littafi muka karanta, to abin da ya kamata kuma ku buɗe littafin da muka buɗe, ku ce babu abu.
Ku ce babu Shine ai.
Ko kuma ku ce ba mu karanta daidai ba, sai mu dawo mu karanta daidai mu gyara. Sai ko kuma ku ce abin da aka faɗa aƙida ce mai kyau.
Kai, akwai littafai da yawa.
To shine.
Sosai malam.
Malam, ai takaicewa zani.
Wannan shine na biyun, afwan.
Takaicewa zani.
Afwan, wannan as-sarimu sa'iba.
As-sihamu ko?
Eh, as-sihamu sa'iba.
Sihamu sa'ibatu.
Linuhuri al-fi'ati tagiya.
Tsagiya.
Jam'i wa insha'i al-abd al-faqir li rahmati rabbih al-qadir Muhammad al-Kabir ibn al-marhum al-alim Muhammad al-Sani al-Kanawi at-Tijani as-sakini biharati bakin ruwa, dan unguwar bakin ruwa, dan gidan malam Tijani, dan gidan malam Sani bakin ruwa.
Muhammad Sani bakin ruwa ne.
Yake cewa alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Wa hadha radduna, wannan shine raddun mu, almuwajjahu, wanda muke fuskantar da shi, ila alqadi, zuwa ga alqali.
Alƙali ma fa.
Abubakar Gumi, Abubakar Gumi, li munasabati ma takallama alaihi, a munasabar abin da i magana a kansa, fi kitabihi al-aqidati sahiha.
Ka duba fa.
Kai tsaye wannan an kira sunan.
Kaga littafin.
Komai.
Eh, wallahi.
Da littafin.
Yace kai alƙali ne kuma mu maka raddi.
Duk focin aqidatu sahiha malam Nasir ita iwa an-nasihatu sariha. Gashi mun karanta malam Sani kafin ga yayi mata raddi. To shi ma yanzu ga wani dan unguwar bakin ruwa, shi ma raddi na ilimi da takardu.
Shi ma bai je kotu ba.
Kawai yau wani sai zo ce mu tafi kotu tun da ka ce kaza. Wani irin hauka ne wannan. Malam na gaba, wannan littafin.
Littafi na 10 kenan ko?
Eh, Mushtahil Khadi.
Mushtahal Khariful Jani. Ka san wannan littafin wala? Littafi ne da aka yi tarihin Shehu Tijjani a cikinsa. Kusan duk abin da zaka buƙata akan abin da ya shafi rayuwar Shehu Tijjani. Eh, abin da ya shafi Shehu Tijjani zaka sami shi a littafin nan. Amma malam da malam, ya sunan wancan malamin naka mai littafin Aljawabul Mufid? Gumari.
Gumari.
Gumari da yazo yana tarjama Shehu Tijjani, me yace?
Ya faɗi wannan littafin. Gumari da ya zo ya bayani, in ka ji ya bayani kace-kace ga Shehu Tijjani, sai ce wannan sahibul mushtahal khariful jani ya ce bai faɗi 1 bisa 10 bisa ga abin da muka sani
na abin da suka sani
Illoli.
Na illoli Na Shehu Tijjani.
na Shehu Tijjani.
Ka duba fa littafin mana dan Allah, duba.
Wajen shafi malam?
Wajen shafi 700 fa.
Shafi 1000. A hawa, wajen 1000 ne. A 900 da wani abu.
A 700 ka gan shi da 700 da wani abu jibi. Amma Gumari cewa bai faɗi komai ba akan abin da aka sani na Shehu Tijjani. Yace inda a ce kafin ya littafin ya zo ya same mu, ya ce da ya ga jawabin da za mu bashi.
To, shikenan. To da aka rubuta wannan littafi akan Shehu Tijjani, sai ga malam Ahmad suka yi raji yayi masa raddi. Ga littafin raddin.
Bai kai ƙara ba.
Bai kai ƙara ba, jibi ɗaya jibi.
Eh, ga shi nan ɗan majalo.
Dan majalo.
Wai yawa wannan.
Eh, wannan kaga wannan littafin Wannan littafin in ya rufe wannan ko ganin sa ba za a yi.
shine raddin wannan. Shi ne raddin sa.
Kai ka san raddin ai ba.
Menene sunan raddin, malam? Akwai ɗalibai za su iya dinga bibiya su nemi littafin da sauransu.
Asirul Rabbani fi raddi Turhati Ibn Mayaba.
Ibn Maya ba, eh.
Ibn Mayaba al'ani allati tabahara Tabahara tabajjara Tabajjaha biha.
Eh. Tabajjaha. Wa ma qultu qawli shadiyan mutabajjihan.
Mutabajjaha biha wa tafakhara fi talifihi Mushtahal Kharifil Jani.
Shine wannan. To shine malam suka yi da ya rubuta.
A ganin ga nan da rubutun Warshu.
Eh, shine i mata iwa wannan raddi da shi.
Mu je na gaba, malam.
Malam, mas'alar ƙarshe, lokaci.
To lokaci sai da za mu je abin nan.
Gashi Wannan littafin Malam Tijjani Usman Zangon Bare Bari ne ya rubuta, waƙa ce. Akwai waɗansu da aka ce da su suka ce musu yan biɗa ne akan cewa suna harkar zaman makoki, suna cinye abincin mamata, suna musu rashin tausayi. Sai saka mata suna da menene? Hadhihi qasidatu Tuhfatul Atba fi raddi manzumati ulin niza. A ciki yayi ya kawo baituka da kana karanta ma ka san da su wane.
Wato malam, ka san wani abu Dan mu taƙaice.
Karmakallah. To afwan.
Asalin shi wannan raddi Malam.
Da ya gama shi wannan wai wannan shine Shehu Tijjani Usman.
Eh, ta Shehu Asali wannan.
Asali wannan yayi. To da yayi, kafin ya rubuta wannan kuma akwai wannan malamin naku, Malam Sani Kafanga.
Wannan Sani
Shi ya fara al-adillatu sunniya fi raddi ala ta'ifatil bid'iyya. Sai shi ma ya tisa abin da Malam Tijjani Usman yayi. Shi ma ya ce wa'ancan masu harkar gidan mutuwar su ma yan biɗa ne.
Eh, to shi ne nake so na taƙaice mana.
Sai ya rubuta wannan.
Wato asali malam, a da 'yan Kadiriya suna halatta idan an zo jana'iza a raka ta ana salati, ana zikiri.
No.
Ana zikiri ana.
Idan an je an gama yi mata sallah, a tsaya a yi addu'a. Idan an je makabarta, nan ma a yi addu'a jima'iyyan. Sannan kuma idan an dawo a yi salaka 3, a yi salaka 40, a yi salaka 7, a sha. To a nan wajen a Sheikh Tijjani Zangon Bare Bari, waɗannan abubuwan da muka faɗa dishi ya rushe. Ya ce ma anzalallahu biya min sultan. Abin da zai baka mamaki, yake cewa addu'an nan da ake yi idan an yi wa mamaci sallah, a tsaya ana daɗe masa addu'a, ya ce ƙarya ne, babu ita a musulunci.
Ɗaukan gawa a tafi ana zikiri.
Ya ce ɗaukan gawa a tafi ana zikiri, ya faɗa, ya ce wannan ma biɗa ce mazmuma, babu ita a musulunci.
Zaman makoki.
Ya ce kuma idan an kai gawar, tsayawa a dinga salati 10 ga annabi a kuma amsa ba, salati kaza a kuma amsa, wannan jima'iyya ɗin nan da ake, ya ce shi ma babu shi. Fara addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya ce ƙarya ne, babu shi a musulunci. Kaga duk waɗannan abubuwan dan dai lokaci ne.
Ya sunan littafin?
Amma wa at-ta'liqatun nafi'a ala an-nasaihil murshida
Malam Kabiru, ko da guri biyu ne uku.
Litarki ma yaqa'u fil janaizi min al-mufsida. Kaga ka gani?
Min al-mafsadati ko?
Eh, min al-mafsada. Gashi nan, lijami al-Sheikh Ahmad At-Tijani bin Uthman bin Muhammad Al-Kanawi Al-Maliki Al-Ash'ari At-Tijani. To kaga abubuwan da ya faɗa.
Tuwan.
Ya mu dan biya kaɗan saboda da dai Eh, dan tsakura za mu yi.
Tsakura ne. 31.
Idan ka ɗauko, yace wa min zalika aljulus liddu'a'i ba'da al-firagi min as-salati ala al-mayyit. Yace yana daga cikin abin da yake biɗa zama da ake yi ayi addu'a bayan an yi wa mamaci sallah, bidu'a'in ukhra, wata addu'a daban. Wala yazaluna yad'una wal mayyit amamakum, mutane su zauna suna ta addu'a, mamaci yana gaban su, hatta ya ati abuhu, har babansa ya zo, aw binuhu, ko ɗansa, aw akhuhu, ko ɗan uwansa, aw gairihim min aqaribihi, an gane, bil fulusi, da kuɗi, wa yutihim, ya dinga abin nan. Sannan idan ka tafi 36, in ka je shafi na 36, Shi yake cewa wa min zalika, yana daga ciki azzikiru, yin zikiri da ake idza humila mayyit.
Min zalika.
Idan aka ɗauki janaza a dinga Allahu la ilaha illa ila al-musalla. Eh mana, wannan fa ba mu ba muke faɗa ba, ba ɗan izala ba ne, gashi nan wallahi shi yake faɗa, ga wajen kuma.
Shafi na
Yace ila al-qabri fa huwa aidan min al-bid'il qabiha. Yace wannan ma biɗa ce mummuna, li'annahu ya ce min al-la'ib bid-din, ya ce wannan wasa ne da addini. Ka duba fa, zikiri suke yi suna raka jana'iza, ya ce wasa ne da addini. Wa aka kai kara dan Allah nan? Wannan mutanen kun raina mana ma hankali wallahi. Waɗannan abubuwan gashi a littattafan ku yanzu, waɗannan abubuwan ku ne kuke yi ma.
Su suke yi mana.
Ku kuke yi. In mun hana ku taso mana, wani ya ce zai wani abu. Ashe gashi a littafi malaman ku duk sun hana, saboda jahilai ne ku, ba ku karatu.
Ƙwarai kuwa.
Haba malam, gashi malam, gashi ka gani, ya ce li anna sunnata ma ja'at bi zalika, sunna bata zo da wannan ba, wa ma fa'alahu ahadun min as-salaf. Ka la ilaha illallah, wallahi malam, ibara inda kasan ta izala. Yace wa ma fa'alahu ahadun min as-salaf, mu su waye salaf ne?
Gaskiya ne.
Yace ɗaya daga cikin magabata ba wanda ya aikata. Wa ba'du man yaf'alu zalika, ya ce min ahli tariqati na Tijaniya yaz'amuna anna Sheikh Ahmad Tijani fa'ala zalika. Yace har akwai wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suna aikata wannan, suna rai cewa Shehu Tijani ya aikata wannan, au amara bihi, ya ce ko yayi umarni da shi. Yace hashahu, kada ku kala masa ƙarya, Allah ya tsare shi wannan rariyallahu anhu.
45 da sauran.
Yanzu idan ka tafi na 40, sai yake cewa Wa min zalika ma'taduhu, ya ce abin da aka saba, anna kullu man ya'ti bi ta'ziya, duk wanda ya zo yin ta'ziya, idza kana min ahli al-ilmi aw talamiza, yana ko malami ne ko kuma wani ɗalibin ilimi, labudda an yarfa yadayhi wa yaɗu lil mayyiti bayna yaday ahlihi.
54 ke.
Sai an zo ya ce malai mana addu'a. Waɗannan abubuwan wallahi in kana jin su zaka sha mamaki. Wai a ce waɗannan abubuwan
Idan ka fito Wai wani
ku ne ba kuka hana. Ku ne ba kuka hana shi. Ga wani yana faɗa cewa yake cewa wa abun ka inna lillahi.
An bashi haka. A malam, akwai dan abin da zan ce da Allah.
Akar makallahu ya to kafin kai mana katma Kafin kai mana katma, akar makalla, malam ya ɗau zafi, gara ya huce, kuma ga yanayin lokaci ya ja, kuma littafin wallahi ko rabi ba mu taɓa ba.
Dan shiga dan shiga wannan.
Ko kusa kun gan su nan ma.
Ga su nan a Tufatu Saniya, ga su al'aji, wannan littafin Shehu Atiku ne.
Wasu abubuwan idan muka ɗauko su.
Akar makallahu Akwai wani zaka sha mamakin sa, wani ne wai ash-shawahidul qawiyya lima fi jawahiril ma'ani wa diwani min kalam Ibn Taymiyyah. Ga su nan kala kala. Akwai wannan littafin da nake son ne wa yan uwa ishara da shi, shi kadai littafin wani malamin mu ne, malam Dr. Muhammad Sani Muhammad, mutumin Funtuwa, ya rubuta shi, Tambihu Zawil Basira ala anna ashabal haqiqati min as-sufiyya.
Funtuwa.
Eh, yana
Littafi ne da yake wala dan nuna shi a kusa.
Wannan littafi ne yana da mutuwar
Wanda ya akan yan wahdatul wujud.
Eh, akan wahdatul wujud. Asali malamin yayi sun yi lacca ne, sai aka samu wani da karambani, sai ya musu raddi akan laccar da suka yi, yana ya nuna abubuwan da suka faɗa ba dai ba haka bane.
Wannan Eh, to shine.
To da ya musu wannan, sai ya ce to shikenan, kilu ta jawo bahu. Sai ya ɗauki alƙalami, kaga bai kai ƙara ba, sai ya ɗauki alƙalami sai ya ce tambihun tambihu zawil basira ala anna ashaba alhaqiqa min sufiya, cewa yan haƙiƙa ɗin nan daga cikin sufaye suke. Wato Muhammad Thalith.
Sosai, Allah ya saka mana.
Muhammadu Sagir Thalis, ka gan shi ya yi ƙoƙari sosai malam, ya yi wajen Shafi
Malam gage su. Ka san abin da nake so.
Saboda haka dai a taƙaice
shafi ɗari biyu malam.
Abin da nake so mu tafi da shi, malam.
A taƙaice, a mulmule, yan uwa masu albarka, abinda muke son mu nuna zuwa gare shi kawai shine wannan shine tafarkin magabata. Sawa'un Tijjaniya kake yi ko Qadiriyya kake yi ko kai ahlus sunna ne, ba baƙon abu ba ne, ba sabo ba ne kaga wata aqida a Tijjaniya kai mata raddi, ko kai ɗan ɗariƙa kaga wani abu gurin ahlus sunna kai raddin sa bisa ilimi da fahimtar ka, wanda abin da ka faɗa bai masa ba ya martani shi ma ilimi.
Shi ma daidai.
Amma 'yan tasha wayanda ba su da alaƙa da ilimi ko karatu, ba su da harka, kasu ƙara shiga mana cikin sabga.
Masu zuwa kotu.
Malam, wato
Wannan shine. Sannan 'yan uwa su sa a zuciyarsu, duk wanda suka ga ya shiga cikin irin wannan al'amarin da wannan harkar mu tafi kotu, sun ce maulidi biɗa ne, ku tabbatar ba a cikin wannan sabga yake ba, insha Allah ta'ala. Wannan shine a taƙaice.
Wannan abin da 'yan uwa suka faɗa, wato haka sunnar Allah take. Kamar yadda mun koma cikin suratul Saffat, Allah ta'ala na cewa am khalaqnal mala'ikata inasa wa hum shahidun. Ala innahum min ifkihim la yaquluna walad Allah wa innahum lakazibun. Kaga Allah yayi kotun din abin da aka faɗa masa ba daidai ba, kuma ya ba da kariya, ice ƙarya suke yi. Wannan kuma yana da yawa da yawa a cikin Alƙur'ani. Sun ce yadullahi maghlula, la ce gullat aydihim wa lu'ina bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. So kaga wannan sunna ce ta Allah. Waɗannan mutanen ma sun bi sunnar Qur'ani kenan. Kamata ya suna yanzu in dai ba su suka fi kowa fajirci cikin fajirai ba, to ya kamata su bi wannan hanya ita ma. In kuma sun ce za su bi wannan hanya, to ba su yi nasara ba. Allah ta'ala ya kiyaye.
Wato aƙibar da take faruwa, ɗan uwa, duk waɗanda ake so a cutar, idan ba abu wannan ka'idar ba, ana so a cutar da al'umman manzan Allah mabiya. Shi malami duk abin da ka yi zai duba ya karanta, ya gane daidai, ya gane ba daidai ba. Haka ɗalibin ilimi. Amma wanda yake mabiyi, su ake so a dankwafar, wai a rufe wannan bakin namu mu daina faɗin gaskiya. Wallahi tallahi kun makaro.
Wallahi ba za mu daina ba.
Ba za mu daina ba.
Yanzu aka fara.
Saboda haka duk aƙidar wacce take karewa a kansa shine wanda yake mutanen gari, awam.
Yanzu aka Lawan yanzu ya fara.
Saboda haka awam ɗin nan, awam ɗin nan su ake so a daina fitowa da gaskiya.
Yanzu ya
Kutse mu tausayi.
Saboda haka tausayi suke ba mu, kuma su ma awam ɗin ne, malam.
A awam ne ma.
To ga abin da zan faɗa na ƙarshe, wannan ƙalubale ne wanda da na so na ɗan abin nan, amma zan yi karatu a za mu yi karatu a kansa. Wannan littafi ne, Ad-Durar Saniya fi shuruɗi wa ahkami awradi dariqati Tijaniya. Kun gan shi nan? To wallahi abin da yake cikin littafin nan, na san ba kowa ne ma yake da littafin nan ba, malam.
Malam.
Tun 1955.
Kalma kala littattafan da
Wannan bugun takaddan ma in ka taba ta, malam, karyewa take.
Ya shek, wannan kasuwa ne Majalisar Kano na Shehu Ibrahim.
Ka ganta? To.
Kaga hoton sama tun
Inda sauransa.
Eh, kaga wannan littafin ma ba ka taba jin wannan dariƙa ya faɗi.
Nan ba za ka je kasuwa ba ka sani.
To wallahi kun ga waɗannan abubuwan, Malam Anas yana ta ɗaga su ko Malam Anas jikinsa har haɓari yake saboda ganin waɗannan littattafan.
Mun danga ke.
To idan muka dinga shiga waɗannan abubuwan, malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai sai dai jana'iza kawai, sai dai ai kabarbari guda huɗu. Wai Salatul Fati, wai an samu cewa Salatul Fati an samo ta daga wajen Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya samo ta daga wajen Annabi.
Haka yace.
Kaga wannan ƙaryata ɗariƙa ne.
Ƙwarai da gaske.
Wai a ce ɗan ɗariƙa ne zai faɗi wannan maganar.
Wallahi abun kunya ne.
Abin kunya ne.
Wallahi abun kunya.
Bai san
Ka ce wai Salatul Fati Shehu Tijjani ya karɓo ta daga wajen Annabi.
La ilaha illallah.
Wannan maganar fa kaburat kalimatan, ɗan a Tijjaniya nake faɗa ba, kaburat kalimatan.
Ta saba da Shehu Tijjani.
Ta fi ƙarfin a samo ta daga wajen Annabi. Tsaya ka ji. Wannan mai wannan malam mai wannan littafin abin da yake faɗa, dan abin da yasa na kawo wannan littafin dan ka ji, muna da shi a littattafai da yawa, a cikin Jawahirul Ma'anin ma duk akwai, amma dai ka fahi Ad-Durar Saniya fi shuruɗi wa ahkami awradi dariqati Tijaniya. Yake cewa abu na biyu, Yace shafi na 25, yace i'tiqadu annaha laysa min ta'alifil bashar.
Shafi. Laysat.
Ka gane? Laisa, ai annaha laysa, laysa ya kamata ya rubuta, amma sai sa laisa a nan wajen. To yake cewa, ka gane, i'tiqadu lalle kudircewa, annaha ita wannan Salatul Fati din, laysat min ta'alifil bashar, ba wallafawar mutum bace. Kaga manzon Allah mutum ne. Kaga manzon Allah mutum ne. Eh, gashi nan yace bal a'a waradat, ta zo. Kaga shi sa nan wajen, kaga nan kuskure ne, ba laisa bane, laysat ne. Sai yace bal waradat li Sayyidi Muhammadul Bakari, ta zo daga, ta gangaro wajen Sayyidi Muhammadul Bakari. Daga ina? Daga wajen manzon Allah? A'a. Daga wajen Shehu Tijani? A'a. Daga wajen wa?
Min hadaratil gaibi, daga wajen Allah, min hadaratil gaibi. Sai ce wa hadha shay'un ma'rufun. Kaga kenan idan ka samu wani ya ce ta zo daga wajen shehu Wallahi ka san jahili ne.
Tijjani ne ba annabi. Rikakke.
Sai ce wa hadha shay'un ma'rufun inda sadati sufiya, a wajen shugabannin sufaye. To ina ganin anan zan tsaya, ba sai na faɗi wannan falala ba. Tun zai ce cewa wa min fadli hal'am anna al-marrata al-wahida minha fidyatun minan nari. Suka ce yana daga cikin falalar ta gamammiya, idan ɗaya so ɗaya ka karanta ta a rayuwarka, to ta yanta ka daga wuta. Qala Sheikh Muhammad Ahmad Tijani radiyallahu anhu fi salatul fati lima ughliqa ila amrun ilahi la madkhala lil uquli. Yace al'amari ce ta Allah, la madkhala lil uquli, ba a shigar da hankali ciki. To wannan shine dan kalubalen da zamu dan fitar a cikin wannan. Saboda haka yan uwa, wannan zaman kusan yanda muka ɗauke shi kusan ko rabi ba kun ga wayannan littattafan, duk abubuwan da zamu kawo ne na raddi.
Lokaci ya malam.
Wani littattafan ma wasu da yawa ba su taba ganin su ba. To amma dai tunda lokaci ya ƙure, za mu tsaya a nan wajen saboda akwai inda za mu je. Ina ganin subhanakallahumma wa bihamdika.
Kiran ƙarshe ga 'yan kutse na ƙarshe.
Wato kiran da nake yi ga 'yan kutse, kiran ƙarshe ga 'yan kutse, wato kiran da nake ga su waɗannan 'yan kutse, wayannan 'yan kutse ɗin, kun san ku jahilai ne, kun san ku marasa ilimi ne, kun san ku ba ku da ta cewa a ilimi. To waɗannan abubuwan da kuke yi na ƙoƙarin cuwa-cuwa da neman kuɗi da neman a san ku, wallahi tallahi ku sani wannan abun ba zai ɗaga mana hankali ba, na farko kenan, kuma ba zai cutar da mu ba. Kanku kuke tonawa asiri, kanku kuke cuta, sannan kuma daga ƙarshe bala'in kanku zai koma. Saboda haka waɗannan abubuwan mun faɗa ne, mun yi wannan karatun ne don mu nuna wa al'umma cewa wannan ita ce hanya ta ilimi. Hanyar da kuke bi hanya ce ta jahilci, hanya ce ta hauka, hanya ce ta wauta. To tun da haka ne, ba za mu ce ku daina ba, ku ci gaba da wannan hanyar, ku ta bin ɗaiɗaikun ahlus sunna. An gaya mana ma an ce kun yi list ne na malaman ahlus sunna cewa in an kai wannan ƙara za a kai wannan, za a kai wannan, za a kai wannan. To da Allah ni in suna na yana ƙarshe, a dawo da shi farko farko a kai ni ƙara. Wannan shine kawai abin da muke so, wannan shine kawai abin da muke so. Kuma ku jira, za ku ji raddin mu akan wannan. Ku jira namu. Wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.